Masu kallonmu, barkanmu da warhaka da kuma sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na Zauren 'Yan Jaridu. Shirin Zauren 'Yan Jaridu shiri ne da tashar gidan talabijin ta Standard Voice, wato SVTV, ke ɗaukar nauyin kawo muku a kowane mako. Manufar wannan shirin dai shine faɗakarwa da ilmantarwa da kuma feɗe gaskiya ko ɗacinta. A yau za mu tattauna ne kacokan dangane da sha'anin wutar lantarki a Najeriya. Domin tattauna wannan muhimmin batu, kamar kullum mun sake gayyato jerin wasu ƙwararrun 'yan jaridu waɗanda za su taya mu fashin baki akan wannan muhimmin batu. Tare da mu a wannan zaure akwai wani mai fashin baki kuma wanda shine shugaban wannan tasha ta gidan talabijin, wato Malam Ibrahim Dosara. Malam Ibrahim, muna yi maka barka da zuwa a cikin wannan shirin.
Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Malam Dahiru, muna godiya.
To madalla. Akwai kuma mai girma sakataren ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Zamfara, wanda kuma ma'aikacin kamfanin dillancin labarai na ƙasa ne, wato NAN, Malam Abubakar Ahmad. Malam Abubakar, muna yi maka barka da zuwa.
Barka ka dai. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Masu kallon mu, kamar kullum suna na Ɗahiru Sama'ila Mafara, ni ne zan jagoranci wannan shirin. Da farko dai mun yi bayanin cewa za mu tattauna ne dangane da sha'anin wutar lantarki a Najeriya. A satin da ya gabata ne ministan wuta na Najeriya, wato Injiniya Saleh Mamman, ya gabatarwa Majalisar Zartaswa ta ƙasa wani ƙuduri wanda shine ake sa ran bi domin ganin an inganta sha'anin wutar lantarki a Najeriya. Wannan ƙudurin dai shine Majalisar Zartaswa ta tattauna a kansa. Bayan da ministan ya gabatar da ƙudurin, ya yi wa 'yan jarida ƙarin bayani dangane da abin da ya kawo shi a ko kuma ƙudurin da ya gabatarwa majalisar. Kamin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, yana da kyau masu kallon mu su kalli ko su saurari wannan hirar da ministan ya yi da 'yan jaridu jim kaɗan bayan kammala taron na Majalisar Zartaswa ta ƙasa.
We have made our presentation today on the achievement of the power, right from the day we take over oath of office, August to date. We want to tell Nigerians to what we achieve in the value chain. Nigeria can generate up to 13,000 megawatt of electricity, but we cannot transmit all. So today, we presented to the council the solution to the problem of our generation. Mainly is distribution. We can transmit, we can generate, we can generate 13,000, we transmit 7,000, we can only distribute 3,000. So there is a lot of work to do on transmission companies. And the government are now willing to take up the matter immediately. You know, most of the problem we are facing today in this country that we cannot get electricity supplied adequately or efficiently, it is because we have a problem in distribution. Generation, no much problem. We can generate up to 13,000, I said. But the transmission, those who are taking the electricity supply, can only take 7,000. And even at that, they are not collecting the 7,000, they only collect 4,500 and then send to distribution. Distribution now receive only 3,000 because of the technical and commercial losses. They cannot contain the whole light that has been generated. So we have to correct the infrastructure. That is why I am telling you today, I have submitted my observation to the government, and I believe the government are on it, because one of the things to tell you is that government have entered into agreement or memorandum of understanding with the German government, that is Siemens. Siemens are here to align between distribution and transmission and also generation, so that at the end of the day, if you generate 13,000, transmission will take the whole 13,000, and then it will now distribute 13,000. So by that time, Nigerian will be happy and everybody will have 24/7 electricity supply to the customers. That is state of discos. That is this, the discos are the one who are mining the distribution. That is why I have submitted my report to the government, or I have said it to the government. It is us, it is the government that will have to decide. And I think, well, we just have to sit and see whether they are capable, whether they have the technical know-how, because most of the problem that we are facing today, it is the loss, technical loss and commercial loss. They will give you lights, they may not collect your money, or they will collect the money and then pocket. Or they will send a light, you may not have good transformer or transmission or substation that can collect this light and distribute to the customers. That is one of our major problems. And it is the disco responsibility to take care of that end. Government cannot continue subsidizing because what they are paying, I said, they collect 30,000 or 3,000 megawatts and they pay for only 1,500. Just 15% of what they are collecting. So government are now completing. Government have to fill in the gap. So we cannot continue like that. We have to take a decision. If they are ready to continue, fine. If they are not ready to continue, maybe they should give way to investors or whoever that is ready to come and invest.
No.
They can collect the whole 3,000, but they are paying for 1,500. The invoice. The invoice, that is what the government have to, the NERC in this case have to come in. There's a condition for everything. Federal government is reviewing, and we are asking the federal government to review and see if they are capable. If they can do it, fine. If they cannot do it, then, well, we have come out with a plan. And then that issue of willing buyer, willing seller. You know, there is idle capacity of generated electricity that we cannot pick at all. So we are now asking the GenCos, since we cannot pay them all, because whatever we pay the GenCo, you can imagine we are paying them only 15% out of 100. So why do we get the remaining 60 or 75%? And even if they collect the whole 100% from the NBET, that is from the end that are collecting this money, gas alone is taking 60%. Gas alone that is supplying the GenCos are taking 60%. Only 50% they use for their overheads. So if they cannot sell outside the agreement, the PPA with the NBETs, you can see how they are suffering on how to get their money back.
But NBET also has liquidity issues.
That is NBET. We are talking now, the talking I'm doing now, I'm talking of NBET. It is the responsibility of NBET to go and buy the electricity from the GenCo, come and sell it to discos, and collect the money from the discos and pay the GenCos. That is why we have the gap. That is why we have to do something to correct the gap. Now it is the government decision.
To madalla masu kallon mu, kun dai ji a yadda wannan tattaunawa ta kasance. Bari in fara da Malam Ibrahim Dosara. A wani menene ka fahimta dangane da wannan musamman batutuwa da shi mai girma minista ya gabatarwa majalisar zartaswa ta ƙasa?
To, idan dai muka yi la'akari da abubuwan da shi minista ya faɗa a cikin jawabinsa, za mu iya fahimtar cewa dai da farko gwamnati ta kasa dangane da ba da hasken wutar lantarki a Najeriya. Sannan na biyu, ga alamu ita gwamnatin yanzu ta damu ƙwarai game da yadda ake wasa da ba da hasken wutar lantarki a Najeriya. Kuma ga alamu tana da ƙudurin yin fasali tare da kawo gyara ga yadda ake ba da hasken wutar lantarki ɗin. Sannan idan ka dubi ainihin bayanin da shi minista ɗin ya yi, ya ce na farko dai ƙasar tana iya samar da wutar lantarki ɗin, wato megawatt, ƙarfin wutar lantarki da ma'aunin shi na megawatt ya kai 13,000. Sannan tana iya wato tattara shi, tana iya tattara shi ta tura shi wurin da za a bayar da shi, wurin da ake rarraba shi, wanda a turanci ake kira generation, har 7,000.
Wato kaga maimakon 13,000, 7,000 ne kawai ake iya tattarawa a tura shi wurin da za a rarraba shi ga al'umma. Sannan bayan ta samu 7,000 ɗin na turawa, 4,500 ne kawai take iya aikawa ga kamfunan da za su rarraba shi ga al'umma, kwastomomi kenan. To baicin wannan ma, su kamfunan da suke rarraba wutar lantarkin 3,000 kawai suke iya turawa. Wato kaga haske ko kuma ƙarfin hasken wutar lantarki 10,000 duk ya tafi a banza.
Sha uku.
A'a, ya tafi a banza, saboda 13,000 ne aka iya ginowa, kamar a ce a gino shi.
Okay.
To an gino 13, amma bakwai kawai aka iya tattarowa a tura shi ga kamfanin da za su rabawa. Sannan su kamfanin da za su tura ɗin kuma 4,500 kawai suke iya tura. Sannan 4,500 ɗin ga 3,000 ne kawai ake iya rarrabawa ga al'umma, kwastomomi. So shine na ce wato ana hasarar 10,000 kenan.
Ana hasarar 10,000.
Yawwa. To wannan shine bayanin da shi minista ya yi. Kuma dukkan mutumin da yake da hankali da tunani zai san cewar wannan abin tashin hankali ne ƙwarai da gaske, domin ana mummunan hasara a kai. Sannan minista ya ce akwai yiwuwar, ko kuma ba yiwuwa ba, sun riga sun gayyato gwamnatin Jamus ta shigo cikin wannan lamari, wato ta hannun kamfanin Siemens, wanda mallakan ƙasar Jamus ne, cewa su shigo wajen shi, tun da yadda ma ake tattara wutar, da yadda ake tura ta, da yadda ake rarraba ta ga al'umma, ta yanda gwamnati za ta daina hasara, sannan kuma mutane su samu wuta ingantatta, sannan kuma kowa dai ya amfana. To wannan shine ainihin bayanin da minista ya yi. Sannan ya nuna cewar a cikin bayanin shi akwai matsala guda biyu da gwamnati take fuskanta.
No.
Na farko, ya kira shi da Turanci technical da kuma commercial, wato kayan aikin da ake samar da wutar lantarkin ana hasara ta nan. Sannan kuma kuɗin da ya kamata a samu daga kwastomomi, gwamnati na matuƙar hasara, domin ya nuna cewar daga cikin abin da ake samu kawai kashi 1% ake iya samu na kuɗaɗen da ake ɓannatarwa wajen tara hasken wutar lantarki.
To, Malam Ibrahim, bari mu baka kaɗan shakata, za mu sake dawowa gare ka. Malam Abubakar, idan muka dubi jawabin da shi minista ya yi, kamar muna iya cewa ya Allah gwamnati ta kasa ne wajen wannan sha'anin wutar lantarki din. Sanin kowa ne dai kullum ana ta fama, yau a yi wannan, gobe a yi wannan. Tun tana ga hannun gwamnati aka gane abun ba zai yiwu ba, aka mai da ita ga hannun 'yan kasuwa. An kasuwa. Menene ummul haba'isin da ya sa har yanzu ba a samar da hanya madaidaiciya ba, ingantacciya, wadda za a samu ma a 'yan Najeriya ingantaccen wutar lantarki?
Jama'a, assalamu alaikum. Ai ina gani a dunkule za a iya cewa rashin gaskiya shi ya mallake wannan harka ta wutar lantarki ta ƙasar nan tamu. Idan ka duba tun da farko, tun ana ECN, lokacin za a ce kila gidajen ba su da yawa, Electricity Company of Nigeria ko Corporation ne of Nigeria.
No, Electricity Company of
To lokacin za ka ga ana samun wuta isasshe, kowa na samun biyan buƙata, ƙananan masana'antu na tasowa, manya-manyan masana'antu na samun biyan buƙata a ciki. To amma sai idanun 'yan Najeriya suka riƙa buɗewa, har muka zo kan NEPA, har aka zo kan inda ake da yanzu. Buɗewa na idanunmu, kamar ina nufin a fuskan cuta da rashin gaskiya da almundahana, duk waɗannan su suka lulluɓe harkan aikin wutan lantarki a Najeriya yanzu. Kowa ta kan shi yake. Ita gwamnatin yanzu in ka, kamar yadda muka saurari bayanin nan na minista, gwamnatin kanta tana ta nuna kasawanta, sannan kuma ta nuna rashin amincewanta ko rashin yardanta ga su wa'annan masu rarraba
minista, wannan kamfanonin masu rarraba wuta.
Wato su ne wa'anda ake kira disco, distribution companies din kenan. Idan ka duba muna da, ina jin ko guda takwas ne ko guda nawa ne haka a ƙasan yanzu, wayanda su ke da kowane sashe na ƙasan nan akwai inda suke.
Kamar mu nan muna bin waɗanda ke Kaduna ne suke ba mu wannan wuta. To waɗannan discos ɗin su kansu suna da matsala. Cikin maganan minista har akwai inda ya nuna cewa sai su karɓo kuɗi su sa aljihu kawai. To wannan sa aljihun, wani lokaci ma'aikatan ba karɓan kuɗin ake aje a sa a cikin aljihun discos ɗin ba, su kuma su biya gwamnati abin da suka karɓo daga wurin gwamnati ba ake yi. Su ma'aikatan akwai waɗanda za su je su, maimakon a zo a ce an baka bill ka biya kuɗin wutan gidanka, sai a ce maka to tun da ka kasa biya, ba da kaza. Wannan kazan da za ka ba da za a ban ma wutan. Kaga gwamnati ta ba disco, disco sun ba wa al'umma, amma al'umman ba su biya ba. A cikin bayanin ministan ya yi wannan magana. Ga An baka wutan, an karɓo wutan, an miƙa, an baka, ka samu amfani, amma ba za ka biya ba.
Ƙwarai da gaske.
Ko kuma kai kuma ka biya ko da 1,000 ne, maimakon ka je ka biya 1,000 a bill ɗinka a yi maka a cire 1,000 cikin abin da ake bin ka, sai a ce maka a'a, kawo abin da za ka iya ba da. Ka ba da 1,000 nan, sai ya sa aljihu a gaban ka, ya sa aljihu, kuma ba wani receipt ɗin da zai nuna ma cewa an yi wannan. To wannan kuma yana ƙara durƙusar da harkar nan a wajen gwamnati. Su mutane sun ƙi biya, mutanen da za su karɓi kuɗin wutan daga wurin jama'a, wurin al'umma, su kuma suna riƙe kuɗaɗen.
Wato su waɗannan kamfanona wanda ake kira discos.
Ma'aikatan kamfanonin. To su kansu ba su ɗaukan kuɗin su kawo kamfanin. Wa'in kalilan ne za ga mutanen da za su ɗauki bil ɗinsu su je kamfanin su biya kuɗin wutansu. To wannan wanda aka biya a kamfanin, wannan kuɗin shine zai shiga cikin aljihun kamfanin. Sannan daga nan ne kuma kamfanin za su biya gwamnati. To ko a wannan ɗin ma, ga kuɗin na an tara wa kamfanin, kamar yadda shi minista har ila ya yi magana. Bayan an tara ɗin, duka duka abin da ya kamata su ba wa gwamnatin cikin 3,000 za su ba da 1,500. Kaga gwamnati ta sake asara, banda asaran da Alhaji Ibrahim ya yi magana a kai, ta sake asara wajen komawa da kuɗin, cewa mun yi amfani da wuta kaza, mun sayar da wuta kaza ga al'umma, ga kasanki gwamnati. To maimakon a ba gwamnatin nata, nan ma sai a ki bata, kamar cikin kashi 100 sai a bata 50. To kaga duk nan ana kwaran gwamnati. Sannan kuma daga nan ba za a samu ci gaba a wurin ba da wutan nan da samar da shi ba. Sannan har yanzu shi minista bai mana bayani, shin wannan
Megawatt.
Megawatt 13,000 nan da ma ake generating gaba ɗayan shi, shin ya ma ishi ƙasan?
da ake generating
Kaga bai ce mana ba komi akai. Ta yanzu suna generating megawatt 13,000.
13,000.
To shin wannan 13,000 ma ya ishi ƙasan? Sannan ko da ma zai ishi ƙasan, ciki duka in an tattaro 7,000 ake tattarawa. Wannan 7,000 in za a ba wa su kamfanonin nan 4,500, su kuma ba su da ƙarfin da za su iya riƙe wannan 4,000 ma.
Saboda matsalolin da ya bayani na kayan aiki.
saboda Matsalolin da ya ba da. To dubu cikin ɗan 3,000 da ake ba mu kuma kaga wahalhalun da ake sha. Saboda haka kullum in dai ba an gyara wannan abin ba, daɗin magana ita ce idan wannan kamfanin da ake tunanin za a shigo da su, kamata ya a ɗauki abin gaba ɗaya. To daman Siemens sun taɓa yin aikin wuta haka a Najeriya. To yanzu kaga dawowa da su, kamata ya yanzu gwamnati ta tsaya ta yi tunani, ta yi nazari akan wannan abu. Kada a ce to bari mu gwada wannan, mu gwada wannan. Idan an kawo Siemens ɗin nan, inda a ce gwamnati za ta ɗauki shawara kamar haka, a ɗauki abin gaba ɗayan shi a sa a hannun Siemens.
Na ina ganin kamar cikin shawarwarin da shi ministan ya ba da, Ya faɗi abin da an matsaloli kuma an san su.
Ai har yanzu discos ɗin suna nan. To cikin matsalolin akwai discos ɗin. Ya ce discos ɗin suna cikin matsalolin.
Ƙwarai da gaske.
To a ɗaya abin daga hannun discos ɗin. Daman can tun wajen ma ba da abin ai cikin son ra'ayi aka yi, aka saida wa kamfanonin nan. To yanzu a ɗauke ko da na suspension, Na wucin gadi ne.
Na wucin gadi.
Ko da na wucin gadi ne, a ɗauke daga hannun discos ɗin, A bari a hannun Siemens mu ga kamun luddayinsu.
Discos ɗin.
Idan aka ga za su iya tafiyar da abin nan gaba ɗaya, to sai a sanyo ma'aikatan Najeriya su ci gaba da abin da Siemens ɗin suka yi.
To ya yi daidai. To madalla. Bari in sake dawowa ga Malam Ibrahim kamin mu tafi hutun takaitaccen lokaci. A cikin jawabin na minista ya nuna cewa yanzu gwamnati a shirye take ta fuskanci Wannan matsala ta harkar wutar lantarki da ta dabaibaye wannan ƙasa. A ganin ka, me ya janyo wannan maganar yanzu?
To, dama dai wannan ya nuna mana cewar gwamnatin can da ba da gaske take yi ba. Tunda har ya ce yanzu gwamnati a shirye take ta yi. To ya nuna cewar da can gwamnatin ba da gaske take yi ba. To tunda yanzu da gaske take yi, to dole ne sai ta tsaya ta kawar da na farko rashin gaskiya, sai ta kawar da cuwa-cuwa, sai kuma ta kawar da rashin tarbiyya a tsakanin ma'aikata da kuma 'yan Najeriya kansu. Saboda akwai rashin gaskiya ta ko'ina. Kamfanin da suke ba da wutar lantarkin nan ba su da gaskiya. Waɗanda suke aiki a cikin kamfanin nan sun ƙware wurin cuwa-cuwa. Sannan su 'yan Najeriya waɗanda customers ne, su kuma ba su da ɗa'a ta ƙasa, ta kishin ƙasa, cewar an bani wutar lantarki, bari in biya abin da na sha. To waɗannan abubuwan muddin ba su aka kawar ba daga cikin wannan harka ta ba da hasken wutar lantarki, duk irin yadda gwamnati ta shirya gadan-gadan ba za ta iya ba. Za a koma gidan jiya ce. Sai dai watakila kamar yadda suka yi ƙuduri cewa sun kawo kamfanin Jamus, tunda su Turawa har yanzu akwai alamun gaskiya a wajensu, duk da su ma ɗin suna da nasu naƙasun, amma dai za a iya cewa wajen gudanar da al'amarin ƙasa suna kan gaba da mu, saboda su suna bauta ma ƙasa, kuma suna bin dokar ƙasa, kuma suna kishin ƙasa, kuma suna tabbatar da cewar haƙƙin ƙasa da yake kansu sun sauke shi. To mu ko ba haka muke ba. To idan suka kawo waɗannan Turawan, ga alamu idan Turawan suka ɗauki aikin kacokam ga baki ɗayan shi, to za a iya tafiyar da shi kamar yadda ta kam, saboda shi Bature ba zai yi asara ba. Duk abin da ya zuba zai tabbatar da cewar ya ci riba a kan shi. Don kamar yadda Hausawa suke cewa, nasara ya hana aikin banza. Don haka idan waɗannan Turawan suka zo suka ɗauki aikin kacokam, to na yi imani da cewar ko da ba a samu 100% ba wajen samar da ingantaccen hasken wutar lantarki a Najeriya, za a samu kashi 70% wanda yake kuma insha Allahu zai wadatar da 'yan Najeriya. Sannan idan gwamnati tana son ta yi haka nan kuma, sai ta fito da tsari na tabbatar da cewar ta ilmantar da mutane game da harkar rashin gaskiya, game da harkar cuwa-cuwa, game kuma da harkar rashin ɗa'a ga dokokin ƙasa. Waɗannan su ne abubuwan da nake ganin dole ne muddin ana so a yi wannan, to sai an yi waɗannan abubuwan. Amma muddin ba su aka yi ba, to abu ne mai kamar wuya, za a koma kamar gidan jiya.
Matsalar tana nan.
To, da fatar Allah ya sa a samu cikakken nasara aiwatar da wannan yarjejeniyar da ake son yi tsakanin ita gwamnatin Najeriya da kuma wannan kamfanin da ake tunanin cewa idan an mallaka mishi sha'anin wutar lantarki za a samu daidaito. Masu kallon mu, sai a dakace mu, za mu tafi hutun takaitaccen rabin lokaci. Idan mun dawo za mu dora daga inda muka tsaya.
Lafiya? Me haka? To, sitana dara da bo boyi ce tele telebe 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 siona.
Kai!
Kurin.
Bosho!
Nan gurin sai da dara.
Bosho!
Dara ake sai a gurin nan.
Kai, kai! Allah sarki, wato Allah dai bai barin mutum ba aiki.
Kamar ya?
Duk ka ɗan rubutu sai ka karanta kuma ka tayi shirme.
Ka ji dan mahukuciya gashi sitana dara da gurin sai da dara ne nan gurin.
Eh.
Wa yake sai da dara? Gurin sai da tsiri ai kuma a dinga sai da dara.
Eh, gaskiya ne.
Saboda mahukuta ne su.
Wato abin da nika horar da kai, kaga dan uwana kake.
Eh.
Abin ga na ci min tuwo a ƙwarya.
Kamar ya?
Duk inda an ka ji sai an ce Bosho ya karanta nan, ya karanta nan, shin baka iya ba baka shiru?
Ban gane ba.
Ko ka kira wani ya karanta sheka.
Kai, ni fa UP ne.
Eh, na sani.
Ni UP UP ne.
Na sani.
Ko baturen Germany ne ya zo gurin nan ca zai Sitana dara da.
Eh. Eh. Ita nan.
Nan gurin dara ake sayarwa kenan.
A'a.
Wannan abin da an ka rubuta, Bosho, ka riƙe. Duk inda kaga an rubuta irin wanga abu, ana nufin Standard Voice Television.
Auto.
Gidan talabijin ne.
Auto.
Eh.
Ai ni ka san ni UPE ne.
Eh, na san, na san.
Kuwa UBE kuka yi.
Eh, ne, eh, gaskiya ne.
Shi yasa turancin naku.
Amma dai gaskiya, Bosho, ka riƙa duba mutuncin mu.
Mun gane mu hawan mutunci da ku.
A to wani karanci karanci suna tuddan mana da mutunci. Saboda mi? Kai ka san muna da wa professor.
Wa kenan? Digiri na 16.
Na sani.
Ka ji mahaukacin banza.
To Allah kiyaye, a dai riƙa lura da karance karance. Dan wata ran na sha ana Bosho, wata rana sai an kima ba kashi. Wai ta Standard Voice Television ɗin wai abba ka gane ba.
To madalla, masu kallon mu, barkan mu da dawowa a cikin wannan shirin na Zauren 'Yan Jarida. Kamar yadda muka yi bayani, muna tattaunawa ne dangane da sha'anin wutar lantarki a Najeriya, musamman akan buƙatar da mai girma ministan wuta ya gabatarwa majalisar zartaswa ta ƙasa. Malam Ibrahim, har ila yanzu dai a cikin wannan jawabin na shi mai girma minista, ya yi bayanin cewa gwamnati na matuƙar asarar kuɗi da kayan aiki wurin wannan sha'anin wutar lantarki. Me ka fahimta ga wannan magana?
Eh, ai wannan a zahiri take, domin inda minista ya ce ana gino wuta mai ƙarfin kilowatt mai yawan kilowatt 13,000, amma kuma daga ƙarshe 7,000 kawai ake iya tattarawa
mai yawa, tattarawa
domin tura ta wurin inda za a rarraba ta ga mutane. Sannan kuma wurin tafiyar
Kaga an yi hasarar 6,000 tun daga
wurin tafiyar zuwa inda kamfanin da ake rarraba ta kuma 4,500 ɗaya ake iya turawa. Sannan 4,500 ɗin ga cikinsu 3,000 ne kawai su kamfanin rarraba hasken wutar lantarki ɗin suka iya turawa. Ai ya nuna ƙarara irin hasarar da ke akwai. Asarar kayan aiki shine wato ababen da aka tanada domin samar da ita wutar, to ana amfani da su ba ta hanyar da ta dace ba, kuma ana asarar su. Sannan can in an je wajen tattara wutar domin tura ta, kaga cewa an yi hasara nan ma mai tsanani.
Mai tsanani.
Sannan idan aka tafi wurin kamfanin su ma da za su rarraba wutar, su ma ana hasara a wajen. Sannan in aka tura wutar, to nan ne ake yin hasarar kuɗi, domin waɗanda suka sha wutar ba su biyan kuɗin wutar da suka sha. Sannan waɗanda za su karɓo kuɗin suna almundahana, suna cuwa-cuwa, suna rashin gaskiya wajen karɓar kuɗin. So kaga duk waɗannan jeri ne na ababen ko kuma wuraren da ake yin asara matuƙa, wadda shi ne minista yake nufi, wanda kuma ya ce gwamnati ta gaji da wannan hasara. Kuma yau Allah ba gwamnati ba, kowane ne dole ya gaji da wannan hasara, don bayan da za a yi a ce kana samar da, alal misali, hasken wuta lantarki ta 13,000, megawatt 13,000, amma kashi 1% na kuɗin da ka yi amfani da su kake samu, kaga babu amfani. Wannan shine dalilin da ya sa ma ya yi bayanin cewar ai gwamnati ma za ta janye tallafin da take bayarwa.
Yawwa, ina so in zo ga wannan magana. Ya yi bayanin cewa lalle ba shakka gwamnati tana da yunkurin jaye tallafin da take bayarwa domin samar da wannan hasken wutar lantarki ga talakawan Najeriya. Menene illar wannan yunkurin ga su talakawan ƙasa?
To, tsakanin ga Allah, yana da illa, bai da illa. Za mu ɗauki misali da tallafin hasken amin tallafin fetur, man fetur. Lokacin da aka ce za a janye tallafin man fetur, an yi ta kai ruwa rana, ana ta bala'o'i, ana ta cece kuce a kai. Amma da gwamnati ta ɗauki matakai na tabbatar da cewar lalle man fetur ɗin nan ya samu, mutane ba sa shiga dogon layi wajen samun man fetur, amma kuma ta sa shi da tsada. Kaga yanzu ana samun mai, ba wanda yanzu yake fitowa ya ce mai yana da wahalar samu.
Ƙwarai da gaske.
Duk inda ka tashi zaka tafi, zaka je ka samu gidan mai ana sayar da mai, duk da cewa da tsadar shi, amma dai ana samu.
Ƙwarai da gaske.
To amma wannan wutar lantarki ɗin, na farko dai talaka shine zai fi shafuwa, saboda shi talaka idan aka ƙara wutan mai, idan aka ƙara kuɗin wuta, to dama ba kuɗin gare shi ba, dama yana neman me ina zai samu abin da zai ci.
Kuɗin wuta.
To an ce kuma an ƙara ma wutar lantarki kuɗi. Sannan wutar lantarki ɗin nan da ita yake yin amfani, alal misali masu yin niƙa da ita suke yi suna samun kuɗi, alal misali masu aski da ita suke yi suna samun kuɗi, kanikawa da duk sauran rukuni na talakawa da wannan wuta suke yin amfani. To idan aka ƙara masu kuɗi, idan aka ƙara mata kuɗi, su waɗannan mutane aikinsu wasunsu shi kenan ba za su iya yin aikin ba. To idan ba su yi aiki ba kuma abincinsu ya yi ƙasa, ba za su samu abin nan ba. To amma kuma wani abin dubawa shine idan har gwamnati za ta cire wannan tallafi da take bayarwa daga hasken wutar lantarki, amma a samu ingantacciyar wutar yadda ake so, kuma a yi amfani da ita yadda ya kamata, ni a ganina babu illa a cire wannan tallafin da
Kamar na
Kamar yanzu idan muka dubi sha'anin man fetur, gashi an jaya tallafin kuma man ya wadatu.
Man ya wadata.
Kuma ina ganin kamar ga dukkan alamu talaka abin da suka buƙata dai a ce akwai wadatacce, akwai wadatar shi a cikin ƙasa. To madalla Malam Ibrahim, za mu sake dawowa gare ka idan lokaci ya ba mu. Malam Abubakar, a gwamnatin Najeriya yanzu ta ce ta jawo gwamnatin ƙasar Jamus ta hannun wani kamfani nata mai suna Siemens, wanda take da ƙudurin damƙa ma wannan sha'anin harakar wutar lantarki. Ya kake kallon wannan dangantaka yanzu za ta kasance?
To, kamar yadda na yi magana ɗazu, Siemens nan sun yi aiki a Najeriya da ina jin da harkar sadarwa da kuma harkar wuta. To tunda kamar abokan harkan hudan arziki ne namu.
Sun yi an gani.
Yawa, sun yi an gani, kila shi ya sa ma aka ce a sake kirawo su. To idan Allah ya taimake mu suka zo suka yi abin kamar yadda muka yi magana cewa za su yi abin cikin adalci, tunda ana hangen suna da wannan adalcin, to ina ganin za a sami wadatuwa na wannan abu. Sannan har yanzu maganar nan ta na so in ɗan ƙara ɗan bayani akan asara da gwamnati take yi. Shi a bayanin minista ya yi magana akan transfomomi, abin da ya sa su discos ɗin ba su iya sauke wutan baki ɗaya. Ya ce wani lokaci sai a sauke wutan, sai kaga transformer ɗin shi ya ko wani abu haka ba ta iya ɗaukan wutar da aka sake mata. To idan aka tura ma transformer wuta ta kasa ɗauka, sai su sake janye wutan. To kaga an yi asaran wannan wutan, sannan transformer nan matatta ce kenan. To waɗannan abubuwa suna cikin abubuwan da suke ci ma gwamnati tuwo a ƙwarya. Kuma dalili shine yawancin transformomin da ake amfani da su yanzu waɗanda aka taho da su ne can baya. Za ka ga wani zai iya cewa transformer unguwarsu tun da ya tashi ita ce, to har yanzu ita ce. Kila an samu ƙarin ƙarfin wuta, ko kuma kila waɗansu abubuwa na transformer sun mace ko sun yi yaushi, ba za su iya ɗaukan wannan ƙarfin wutan ba.
Ko kuma 'yar kwatano ce.
Ko kuma 'yar kwatano ce, ko kuma maleji ne. Don wani lokaci irin 'yan NEPA ɗin, 'yan masu gyaran ma'aikatan kamfanonin wutan, tun da yanzu kaga ma ba mu iya sanin ko 'yan NEPA za a ce ko 'yan ina ne ko 'yan ina ne. To ba a wa'yansunsu ba su ma san ko me za a yi ba, kuma wa'yansunsu sun kware da abubuwan da ake na maleji. In suka zo sai su ce, to ina ganin aka haɗa wannan wayar da wannan wayar za a iya samun biyan buƙata, bayan wani abu ake sa a canzo gaba.
Musamman irin matsalolin da ake fuskanta, za ka iya ganin matsalar wuta ta faru a unguwa, amma waɗanda suke ansa kuɗi sai su ce ba su suke da alhakin gyara ta ba.
Haka za su zo su
Idan ka je yau ka gina gida, ka sayi pole, aka jawo ma wuta aka kuma, sai a ce wai ba naka ba ne, ba naka ba ne na wannan.
kuma kai ka sayo, ka san kai ka sayo abu.
Idan alal misali transformer din ta lalace, sai a ce sai mutanen unguwa sun haɗa kuɗi sun je sun gyara. Ina da bayanai wanda wannan zaure ya tattara dangane da ire-iren waɗannan abubuwa ma, hatta kai hogen yanzu su kansu kamfanonin da suke a karɓar kuɗin sun kasa, sai dai a haɗa unguwa a yi kwamiti, kwamitin zai dinga karɓa ya kai ma ya kai ma ya kai ma ya kai ma su.
Ai, Malam ina ganin Wannan zauren akan hira da muka yi ta akan tattara kuɗi, wannan zauren ya ɗan taimaka al'umma kwanakin baya, domin na gano cewa akwai lokacin da, in fact, anguwar da nake ne, da aka harhaɗa kuɗin bayan waɗanda suke tunanin za su zo su matsa 'yan unguwan a haɗa kuɗin ma'aikatan wutan lantarkin.
Ƙwarai da gaske.
Da suka zo suka yi magana, 'yan unguwar muka har haɗa kuɗin. Aka je bayan mun zo nan mun yi hira akan cewa mutane ke haɗa kuɗin a so wannan abu. Da aka je wurin sai suka ce a su ba su karɓan kuɗin mutane. Suka ce ku je za mu kawo muku abin da aka sace a Kuma wallahi sun kawo.
Kuma sun kawo.
To kaga wannan abin ya yi mana amfani.
Kwarai da gaske.
Kuma inda a ce ma'aikatan nan na harkar wuta za su ci gaba da yin wannan, tunda ai biyan su ake. To kamata ya a ce wannan abu zai ɗore a haka kuma mutane za su ji daɗin shi. To kuma maganan nan ta Siemens, idan Allah ya sa sun zo, ya kamata a ce gwamnati ta sa ido. Ba ya a ce dan an amince Turawa ne za su iya zuwa su yi gaskiya su yi waye-waye a ƙyale su ba. Gwamnati ya kamata su sa ma'aikatanta waɗanda mutanen kirki ne, waɗanda aka amince da su, su sa ido su ga yadda 'yan Siemens ɗin nan za su gudanar da harkar nan. Sannan har yanzu ina ba da shawarar cewa a janye abin daga hannun Discos ɗin, ko da na wani ɗan lokaci yawa.
wucin gadi Haka.
Idan aka gani aka ga kamun ludayin Siemens ɗin kuma aka gamsu, to za a iya shigowa da Discos ɗin da sabbin ƙa'idoji wanda zai zama cewa in ba ku bi haka ba to shikenan sai a janye. Dan ko shi ministan a magana shi ya ce idan aka ga cewa ba za su iya ba, za a ƙwace abin daga hannayensu. Daman kakkamanta yadda aka saida masu NEPA cikin hanyoyi ne na kamar yadda Alhaji Ibrahim ya ce cuwa-cuwa. To ta wannan hanya aka bi aka saida musu. Yanzu idan gwamnati ta ce za ta yi bincike a kai, to ina mai tabbatar ma za a ƙwace ba tare da ma suna da ƙarfin su ce za su je kotu ba, domin ai cikin rashin gaskiya aka yi wannan tsarin.
Ana zargin, kuna zargi ne tun da dai yawa.
To amma ai akwai, sorry ba akwai wani abu da aka ce lokacin ko kuma takardun shi sayar da kamfanin an sa wata dokar cewa in har za a ƙwace, to akwai wani maƙudan kuɗi da za a biya su.
Shi ne ai sai a duba a gani.
Ka gane? To wannan babban matsala ce. Kuma sannan Alhaji Abubakar, ni fa ina ganin cewar ɗan Najeriya babu abin da baya iya, illa dai kawai tsabar tsagerancin rashin gaskiya da rashin rashin tarbiyya ta dokar ƙasa ita ce babban matsalar mu.
da lalacewar tarbiyya,
Ita ce.
Ai idan kai dubi za ka ga cewar a Amerika ne, a Ingila ne, a duk sauran manyan ƙasashen nan na Turawa, in ka je za ka ga 'yan Najeriya ne suke gudanar da waɗansu muhimman ayyuka waɗanda Turawan ma ba za su iya ba.
kusan 'yan Najeriya
Ka gane? Saboda haka muna iyawa. Sannan babban matsalar mu ita ce kawai rashin ingantattar tarbiyyar ƙasa, ta bin dokar ƙasa, ta riƙe amana, sannan kuma da Rashin samun goyon baya.
rashin samun goyon baya.
Wannan shi
Akwai rashin hoɓɓasa da gwamnati take yi domin ganin cewa kowace hukuma ta gudanar da ayyukan ta kamar yadda doka suka tanada.
In ɗan Najeriya ya gano wani abu, to gwamnati ta mara mashi baya. Kamar yanzu wannan abin da ake ciki yanzu na coronavirus ɗin nan, a nan Najeriya yanzu har an ce an gano maganin.
Kwarai da gaske. Yau ma na ga gwamnan jihar Ogun ya yi bayani inda yake nuna cewa wannan ɗan ƙasar Italiya ɗin da ake tuhuma ya shigo da wannan cutar, za a ma yi discharging ɗin shi yanzu.
To kamata a ba irin waɗannan mutane baya su samu su.
Yau ai kaga Professor Yu shi ya ce ya gano maganin, amma yana cewa ya gano kamun Najeriya ma ta ɗauka, yanzu America ta ɗauki tana gwajin maganin.
To abin da ya kamata a ce Najeriya tana ma wayanda suka fice akan abu Kamar ko akan, dan ina jin maganar da shi Alhaji Ibrahim so yake kenan, kamar yanzu harkan wuta, ko da ba a kawo Siemens ɗin nan ba, muna da waɗanda za su iya tafiyar da harkar.
Akan wannan.
Kwarai da gaske.
Amma na ɗaya ba za a ɗauko ba don kila waɗanda za su
To amma Malam Abubakar, idan za mu iya tunawa, wannan kamfanin ga hannun gwamnati yake. Lalacewa shi ta sa aka ce a sayarwa da 'yan kasuwa shi, aka sayarwa da 'yan kasuwa kamfanin nan. Kuma yanzu gashi lalacewar ta ƙara zama lalacewar da kuma ana tunanin kuma a sake ɗauka. Anya kana ganin cewa wannan zai ba da abin da ake buƙata?
Dalilin da ya sa abin ya lalace bayan an saida wa 'yan kasuwa, ba a saida wa ƙwararru ba. Mutane ne kawai suna ganin harkar da ke cikin wannan abin.
Wasu shafafu.
Yawa, suka gani cewa sun saye wurin nan za su samu ci gaba nasu na kansu a cikin wannan abu. Amma inda a ce an saida wa ƙwararru ne, to ina mai tabbatar ma da yanzu harkar wuta sai dai mu ba da labari cewa da an wahala.
Malam Ibrahim, akwai waɗanda suke da ra'ayin cewa ya kamata gwamnati gatta sayar da wannan kamfanin, ta riƙe shi ga hannunta, amma a neman mutane masu gaskiya, masu adalci, waɗanda ana ganin za su iya kamantawa kuma zai ƙara ma 'yan ƙasa damar samun wasu muhimman ayyuka.
Ya kake kallon wannan?
Ai kamar yadda shi Malam Abubakar ya ce ne, ba a neman ƙwararrun ne.
No.
Kullum abin da ake yi, wane ne ɗan uwana? Karɓa ba shi ya iya, ɗan uwana ne.
Ko bai iya ba.
Ko bai
Ko bai iya ɗin ba, za a ce ba shi ya iya, ɗan uwana ne.
Yawanci ma bai iyan ba.
Ita ce babban matsalar da muke fuskanta. Ita ce nake cewa ba mu da tarbiyyar ƙasa. Saboda ita tarbiyyar ƙasa in akwai ta, babu mai tunanin kanshi ko ɗan uwan shi ko wani amini nashi.
Ƙasar kawai ake kallo.
Ƙasar kawai za a tunani. Menene za a yi 'yan ƙasa su ji daɗi, ƙasa ta samu riba, ta tafi komai daidai. Wallahi da muna bin dokar ƙasa, na rantse da Allah duk wannan tashin hankali da kashe-kashe da ake yi da ba mu yi shi.
Da babu.
Saboda wannan rashin tarbiyya ta ƙasa da rashin bin doka da oda duk ita ta kai ga muna rashin adalci. Kuma rashin adalci muddin akwai shi ga wuri, to za ka samu tashin hankali har na ƙin ƙarawa. Saboda haka muddin za a ce akwai tarbiyya kuma za a bi tarbiyyar nan.
Malam Ibrahim. Malam Ibrahim, me ya jawo taɓarɓarewar tarbiyya da rashin bin dokar ƙasa a Najeriya a taka mahanga?
Na'am. To, babu ingantaccen tsari da ya yi wannan tanadi tun lokacin da muka karɓi mulki daga hannun Bature.
No.
Saboda dama can abin da muke da shi a cikin zuciya shine karɓa mu karɓa mu karɓa su tafi su ba mu.
Kawai.
To wannan tunanin har yanzu shine a cikin kanmu. Yau idan gwamnati tana kan mulki, ko da tana yin abin ƙwarai, wasu 'yan adawa za ka ga sun nace ana gino matsalolinta ta tafi ta ba mutane wuri, an dai gaji da ita. Wannan abun ya shiga cikin zukatanmu, kowa baya dubin kowa da alheri, kowa baya dubin kowa da jin daɗi da walwala, abin da kawai mutum yake tunane kan shi. Wannan shine abin da ya halaka mu, kuma muna cikin shi, kuma muddin ba mun dawo mun gyara tarbiyyar ƙasar nan ba, to wallahi za mu ci gaba da zama cikin wannan bala'i na matsala yau, gobe matsala, jibi matsala, gata matsala.
Ba ka ganin cewa kamar hukumomin da suke da alhakin kula da tarbiyyar 'yan ƙasa da kuma saita tunaninsu su ne ba sa aikin da ya kamata a ce suna yi?
Ai abin da yake jawo wannan son kai.
Na'am.
Mutanen da suka iya suna nan sun iya, amma ba a neman su, kuma ko an san su ɗin ba a neman su, saboda magana ce ta son zuciya da son kai. Ita ta yi mana katutu a cikin zukatanmu. Komai idan muka ɗauka, sarakanmu, ɗiyanmu, aminanmu, su ne kawai za mu tunani.
Sai a ce wani bai isa ba.
Wani bai isa ba. Wannan shine abin da ya lalata wannan ƙasa, kuma muna zaune a cikin wannan tafarki har yanzu, kuma za mu ci gaba da zama muddin ba an canza wannan tsarin ba.
Malam Abubakar, ka ji abin da Malam Ibrahim ya faɗa dangane da Kana tare da shi.
Ina tare da shi.
To me ya kamata a yi yanzu domin ganin cewa watakila an farfaɗo, an baro inda ake?
Yawwa. To ai duk abin da kawai za mu juya bai
bayan hannu.
Bayan wannan abin ne kawai. Ka gani dai duk gasu mun san su. Na ɗaya, daga gida za a fara. Kana matsayi na iyaye, ka ba wa 'ya'yanka tarbiyya mai kyau, ka ba su horo mai kyau, ka ba su ilimi mai kyau, da na Islama da na boko, wanda za su iya sun san hakkokinsu a wurin Allah, sun san hakkokinsu wanda za su inganta rayuwarsu. Sannan a tsaya Da hakkokin al'umma a kansu.
haƙƙoƙin al'umma kansu.
Sannan sun san yadda za su shiga cikin al'umma. To daga nan duk wani abin da ya taso in baya kan tsari ko turba na gari, to irin waɗanda ke da wannan tarbiyya za su ce maka ba a yi daidai ba, nan ba mu yadda a yi ba. To idan aka samu yawancin mutane sun amanna da wannan, to ina mai tabbatar ma za mu samu canjin aƙida a Najeriya. Amma yanzu in ka duba, yaro tun yana ɗan makaranta za ka ga ya san hanyoyin da zai zo ya samu wannan a yi shiri na cuta a bi. Yanzu akwai irin ƙungiyoyin nan na ɗalibai, musamman na jami'o'i, za ga suna bin gwamnoni na jihohi Yawa, ko 'yan siyasa.
ko 'yan siyasa.
A zo a samu gwamnan da an san bai yi aikin ba, har a ce an kawo mashi kyauta saboda ayyuka na ci gaban al'umma da ya kawo. Idan da al'ummomin nan za su san sadda yaran nan za su shigo cikin wurin nan suna ba su kashi. Amma su kuma shugabannin sun fi son a zo a yi masu irin wannan. Sai a shige gidan gwamnati, a je a ɗauko wata 'yar kyauta a kawo, a ce Ai ƙungiyar 'yan makaranta na makaranta kaza ko kuma na ƙasa baki ɗaya sun zo sun yaba da ayyukan da gwamnan mu ma ke yi.
ɗalibai
Yanzu ga nan an kawo mashi kyauta kaza kaza kaza. Sai ga ana ta kamfe da shi. Bayan ko gaskiyar magana bai yi abubuwan da aka ce ya yi ba.
Kuma ƙarya ce. Ƙarya ce.
To wa'annan duk abubuwa ne wa'anda in ba a koma daga can ƙasa aka gyaro ba, to saman har yanzu tana na a lalace. Sannan kuma in za a gyara daga ƙasan, saman ma sai an gyara. In ba a zo da su lokaci guda ba, ana gyaran saman ana gyaran ƙasan a haɗe, to gaskiya matsalar tana nan. Kada mu ce za mu tarbiyyantar da yaran da ke tasowa yanzu, da sun zo sai su samu ashe yayyensu ɓatattu ne, kuma ɓacin ya fi masu da abin da inda shaidan yake ya fi daɗin zama. To saboda haka za su fi son na ɓarnan, sai kaga abin ba zai gyaru ba.
To ba da fatan Allah ya samu mu gane daidai kuma mu yi daidai. Malam Ibrahim, da yake lokaci da ta ya bari in kara ma minti 2.
Eh, dan ƙara magana akan tambayar da kai ta cewar ya za a yi a gyara. Na farko, muna da matsala ta rashin zartar da hukunci idan an yanke shi. Wannan ya gurɓata mana tarbiyya fiye da yadda kake zato. Saboda muddin mutane suka san in sun yi laifi, wanda laifi ne ya cutata ma ƙasa, ya cutata ma al'umma, aka kai su kotu aka yanke musu hukunci, za su gudu su tai wata kotun. In suka je wata kotun, za ta ce wannan hukunci bai yi ba. Sannan kuma za a ɗauka a je wata kotun, kuma in aka je a ce wannan hukuncin bai yi ba. To wannan matsala ba ƙarama ba ce. Saboda haka ya kamata tun farko alƙalanmu su tsaya kan bagire na gaskiya, a ba su wannan tarbiyya, su tabbatar da cewar sun yi shari'a ta gaskiya, sun zartar da hukunci na gaskiya, kuma an aiwatar da shi, kuma ta zauna, kuma duk kotun da za a je wannan hukuncin da za a yi haka yake. Don ban ga dalilin da zai sa kotun farko ta yi hukunci ba, kotu na biyu ta zo ta warware, kotu na uku ta sake yin shi ta ce wadda ta farko ta yi. Wannan ɗai zai sa a ce maka babu gaskiya a cikin al'amari. Na farko kenan. Na biyu, shugabanninmu dole su kasance suna da niyya ga dukkan abin da suka ƙudurta. Alal misali, in ka ce za ka yi gwamna, don me yasa kake son ka yi gwamna? Ina so ne idan na yi gwamna in gyara tsarin ilimin jihar Zamfara. Wannan bagire ka tsaya a kan shi, ka gyara ilimin jihar Zamfara. Bayan ka bar gwamna, an bincika ilimin jihar Zamfara ya gyaru ko ta wani hali. In ka ce za ka gyara ruwan sha a jihar Zamfara, to in aka zo a samar da, bayan da ka gama gwamnan ka, a samar da ingancin ruwan sha a jihar Zamfara ya inganta. Amma muddin za ka zo da niyyar gwamna, babu wata niyya gare ka, a'a, kai dai kawai gwamna kake son ka yi, a yi ma jiniya, ka yi, ka sa jan biro, ka soke wane, ka gyara wane, ka kashe miliyoya, ka tafi abunka. Ƙarshen shekarunka sun yi sun ƙare, an taho a diba ba ka yi komai ba, saboda ba ka da wata niyyar da ka shigo ka yi gwamna a kanta. Sannan su karan kansu masu zaɓe ya kamata su zaɓi mutane, shugabanni waɗanda suka san cewar suna da package, ma'ana suna da tanadi mai kyau ingantacce da suka zo mashi da shi kahin su zaɓe su akan matsayi. Su daina yin bari ana amfani da su a ba su kuɗi su zaɓi mutanen da ba su inganta ba. Saboda haka wato wasar ba ta mutum guda ba ce, ba ta ɗan siyasa ba ce, ba ta alkali ba ce, ba ta ɗan sanda ba ce,
ba ta ɗan jarida ba ce,
ba ta jarida ba ce, Ba ta mai zaɓe ba ce, ta kowa da kowa ne.
ba ta mai zaɓe.
Kowa dole sai ya zo ya haɗe, mun dunkule wuri ɗaya, mun tunkari matsalolin da muke da su. Wallahi idan ba haka aka yi ba, wannan ƙasa za mu ci gaba da zama a cikin halin da muke ciki na kunci da wahalhalu na rayuwa, kuma za mu yi ta koke na banza akan banza, saboda babu wanda zai mana maganin su in ba mu muka tsaya muka yi ba. Don haka dole ne mu tsaya mu gano shi menene matsalolin da ƙasar nan take fuskanta, sannan waɗanne hanyoyi ne za a bi a magance waɗannan matsaloli, sannan mu bi su. Wani hali muka fito a cikin shi, wani hali muke ciki yanzu, sannan wace al'umma ce muke so mu fita a halin yanzu a gaba. Waɗannan su ne dole sai ma amsa waɗannan tambayoyi, sannan za mu samu zaman lafiya da kwanciyar hankali da lumana sannan da ci gaba.
Da ci
Amma muddin ba haka ba, duk wani gyara da kwaskwarima da za ka jewa an kawo, duk busa kura ce za a yi, a taro a sha shayi a watse ne a banza, A kashe kuɗin gwamnati a banza a wofi.
To madalla, masu kallon mu, saboda ƙarancin lokaci, iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin wannan shirin na wannan satin. Sai wani mako idan Allah ya kai mu, inda za ku ji mu ɗauke da wasu sabbin batutuwa. A madadin bakin namu, Malam Abubakar Ahmad na wanda shine sakataren ƙungiyar 'yan jaridu ta jiha, kamar yadda na faɗi, muna godiya ƙwarai da gaske.
To madalla jama'a, assalamu alaikum.
Kuma muna godiya ta musamman ga Malam Ibrahim Dosara, wanda ga dukkan alama ya ɗau zahi.
Ai dole ne. Masu kallon mu, muna godiya ƙwarai da gaske da kuka ba mu lokacin ku, kuka saurare mu, kuka kalle mu. Ɗahiru, ina godiya da damar da ka bani.
To madalla, da fatan Allah ya sa a sauka gida lafiya. Masu kallon mu, a madadin sauran abokan aikin nawa, ni da na shirya na gabatar nake cewa sai wani makon idan Allah ya kai mu.